Assalamu alaikum Pioneers, fatan alheri gare ku. A yau nan bidiyon na yau za mu zo muku da sigar yadda ake yin KYC na Pi Network a aikace. Duk da cewa mun bidiyo kashi na ɗaya da na biyu a baya game da yadda ake yin KYC ɗin, amma sakamakon wanzuwar canje-canje tare da sabbin features da ya suka bayyana tsarin KYC na yanzu, tare da wasu muhimman kuma tunasarwa da ya kamata a ce isarwa da 'yan uwa pioneers su yayin da za mu yi KYC ɗinmu, don gujewa faɗawa sashen pioneers ɗin da za su yi KYC a rejecting ɗinsu, ko kuma su KYC ya daɗe yana pending. Da farko dai, duk wanda aka ba shi damar yin KYC zai shiga Pi Browser ya duba kyc.pi, zai ga an saka masa KYC. Ko kuma idan ka shiga app ɗinka da nufin za ka yi mining, bayan ka danna walƙiyarka ta mining, za ka ga an turo maka slot kamar haka: "Now you are eligible for Pi KYC." Sai dai wani hanzari ba gudu ba, kar mu sake mu tunkari KYC ɗinmu, ma'ana kar mu je mu KYC ɗinmu ba tare da mun tabbatar da abubuwa guda biyu ba. Abu na farko shine mu tabbatar da cewa sunan da muka rijista, ko kuma bayan mun rijista ɗin, kun san ana ba mu dama mu gyara. To mu tabbatar da cewa sunan da yake account ɗinmu na Pi Network ya daidaita, ya yi iri ɗaya sak da wanda yake cikin ID card ɗinmu. Abu na biyu shine mu tabbata kafin mu tunkari KYC ɗin, ya zama nan muna da ilimin yadda za mu KYC ɗin, ma'ana mun san yadda ake yin KYC. Ba kar mu je mu KYC gama gaɗi, mu je mu aikata wani kirimɓa wadda ita za ta haifar mana da tsaiko a kammala KYC ɗin, wanda dama akwai pioneers ɗin da sun yi wannan kirimɓa a baya. Idan kuma ka san baka san yadda za ka KYC ɗin ba, ka samu na kusa da kai wanda ka aminta da amanarsa, ka ce, "Wane, dan Allah an turo min KYC, gashi kai mini." Wanda kuma ina sa rai insha Allah wannan bidiyon da zamu yi a yanzu zai taimaka wa pioneers insha Allah wajen su fahimci yadda za su yi KYC. Sannan kuma abu na uku ma, yana da muhimmanci mu kula da waya, saboda wasu wayoyin suna ba mu matsala wajen KYC. In ka san wayarka tana cikin wannan sashen wayoyi, ya kamata ba za ka rasa wanda za ka ari wayarsa majibincinka ba, ka yi login na Pi Browser ɗinka, sai ka shiga ka fara KYC ɗin a ciki. Da haka yanzu kai tsaye za mu danna
Open Pi Browser.
A inda kai tsaye zai shigar da mu cikin Pi Browser, kuma zai sada mu da kyc.pi ɗinmu.
Wani abin lura shine a yanzu mu sani cewa in dai an tura maka da slot na KYC, to baya ɗaukewa, ma'ana in dai an zaɓi mutum ya KYC, to mutum yana da damar da zai abinsa ko daga baya ne. Sannan za ku iya barinsa, ba za ku yi a lokacin ba. Ranar da mutum ya shirya zai yi, sai ya je ya yi abinsa. Bayan kun shigo kyc.pi, a shafi na farko kenan, za a buƙaci ku zaɓi country, ƙasar da kake, da kuma kalar ID card ɗin da za ka KYC. Sai dai a ɓangaren zaɓar country, yana da muhimmanci mu kula cewa dole ƙasar da ka cike lokacin da za ka yi rijista ita ce za ka yi amfani da ID card ɗinta wajen yin KYC. Ma'ana ko da kana ɗan Najeriya ne kai misali, sai dalili ya sa ka fita ka bar ƙasar, to ko da ka je wata ƙasar, ba fa da ID card ɗin ƙasar za ka bi, a'a, da ID card ɗin Najeriya za ka yi, saboda kai shi ka fara zaɓa a matsayin ɗan Najeriya. Dole ƙasar da ka zaɓa, ma'ana da ka cike lokacin da ka yi rijista Pi ɗinka a farko, ita ce a yanzu za ka zaɓa, kuma da ita ce da ID card ɗin ƙasar za ka yi KYC. Da haka yanzu za mu zaɓi ƙasar da za mu yi amfani da shi, shine Najeriya. Bayan kun sa ƙasar ku, za ku zo ku zaɓi kalar ID card ɗin da za ku KYC da shi. Sai dai ɓangaren zaɓar ID card yana da matuƙar muhimmanci a wannan bigire, domin dole ID card ɗin da ka zaɓa a nan wajen shine idan ka je ɗaukar hoto za ka ɗauki hotonsa. Kar ka je ka zaɓi za ka yi amfani da passport, amma kuma maimakon ka yi amfani da passport ɗin, a nan ka zaɓi passport, can kuma sai ka je ka sa national ID card, ko kuma ka zaɓi national ID card sai ka je ka sa premium slip. Mu tuna da premium slip da national ID card suna da bambanci. Da haka sai a lura, dole ID card ɗin da ka san kake da shi shine zaka zaɓa a cikin jerin guda huɗun nan. Sai dai idan ID card ɗin mu premium slip ne, daman an riga an ba mu gurbin da za mu sanya premium slip. Amma kuma sai ya zama ID card ɗinka ba premium bane, standard ne, wannan wanda ake ciran shi a 560. To idan kuka tashi, national ID card za ku zaɓa a matsayin standard slip, ba premium ba. Da kuma a yanzu za mu yi amfani da standard slip ne. Yanzu za mu zaɓi national ID card a matsayin gurbin standard slip. Da haka abubuwan nan ƙasa ma sai ku danna good good, alamar amincewar ku a game da su. Na farko, kun amince cewa kun yadda kun haura shekara 18, sannan kuma kun yadda za ku biya Pi ɗaya Domin a biya validators da sauran ma'aikatan da za su yi tantancewa a KYC ɗinmu. Sai dai akwai wani batu, misali idan shekarun wanda zai KYC ɗin bai haura 18 ba, su za su iya jinkirtawa su jira lokacin da core team suka fitar da damar za a fitar wa 'yan ƙasa da shekara 18 damar yin KYC. Shikenan, mun gama da ɓangare na
Muna fata cewa 'yan uwa pioneers masu kallon wannan bidiyo a halin yanzu za ku daure ku yi wannan bidiyo like, ma'ana ku danna alamar like, sannan wanda kalmar subscribe ɗinsa ya kasance a launin ja, a daure a danna kalmar subscribe ɗin. A ƙarshe, wanda ke da abin cewa game da wannan bidiyo to ya danna comment section domin isar da saƙon gare mu. Don haka kawai sai mu danna let's go. Bayan mun danna let's go, mu danna next next, zai kawo mu ɓangare na biyu da za a buƙaci mu ɗora ID card ɗinmu, ma'ana mu ɗauki hotonsa. Sai dai ƙarin canjin da aka samu a ɓangaren nan shine, farko a KYC na baya ana ba da dama ka shiga ta folder, ma'ana ta file manager, ka ɗauko ID card ɗinka. Ma'ana ba sai ka ɗauke shi a kyamara ba. Yanzu kuma sun cire damar mutum ya shiga cikin folder, ma'ana ka shiga ta kan wayarka ka ɗauko, dole sai dai ka ɗauke shi a kan kyamara. Don haka wanda ma suke yin, wanda ya san yayi ya ciro premium da kansa, ya kamata ya je a mai printing, saboda yanzu an cire damar shiga file manager ka ɗauko ID card ɗinka, dole sai dai ka ɗauke shi hoto. To don haka bayan mun shigo nan, za mu ɗauki gaban ID card ɗinmu da bayansa. Sai dai idan ɓangaren passport ne, kawai za su ba mu dama mu ɗauki gabansa ne, saboda shi passport dama iya ɓangare ɗaya ne da shi, ba shi da back front, ba shi da baya kenan, iya gaba ake ɗauka. A wancan bidiyo mun yi bayanin kamar abubuwan da ake buƙata yayin ɗaukar ID card, sharuɗansa da sauransu, amma dai sakamakon an riga an yi, ba buƙatar a maimaita. Amma a taƙaice, mafi muhimmancin abin da ake so shine in ka zo ɗaukar ID card ɗin, ya zamana ya kasance a kwance yake kuma ya cika frame ɗin da suka fitar maka, ka ɗauke shi cif cif kamar yadda za mu ɗauka a yanzu. Za ku ga yadda ɗaukar zai kasance samfurin. Sannan kuma ana so ya fito clear sosai, ya zamana da sunanka da hoto da komai ya fito. So samu ne, idan wayarka bata da kyamara, ka daure ka samu waya mai kyamara sai ka KYC a ciki. Amma ko yaya, in dai wayarka tana da kyamarar da za ta ɗauka, za a gane rubutu da hoto, to ba matsala, zai yi. To don haka yanzu za mu ɗauki hoton kamar yadda za ku gani a yanzu. Yau bayan mun ɗauki gaban ID card ɗin, sai mu juyo bayansa, shi ma sai mu ɗauki hotonsa kamar haka. Shikenan, da mun ɗauka mun gama da ɓangaren ID card. To sai ya zamana ka riga ka ɗauki ID card ɗinka, amma kuma da ka ɗauka sai ka ga an samu matsala, bai zo yadda kake so ba. Ɗayan biyu ne: ko dai za ka yi amfani da wannan icon alamar ka goge ID card ɗin, ma'ana ka goge hoton da ka ɗauka sai ka sake ɗaukar wani, in dai ka san ka ɗauka bai ɗauku daidai yadda suke so ba. Ko kuma za ka yi amfani da wannan alamar ta kamar circle icon ɗin nan, ka juya shi, ka yi rotating ɗinsa zuwa yadda ake so, saboda ana so ya kasance kamar haka yadda kuka gan shi. Yauwa, bayan mun gama ɗaukar hoton ID card ɗinmu, abu na gaba za a buƙaci mu sanya, ko na ce mu cike wasu bayanai, shine kamar na suna, date of birth, document ID number, address, country, state, city, postal code da sauransu. Sai dai a cika jerin waɗannan abubuwan da muka lissafa, abin da ya fi muhimmanci, ya fi mu mai da hankalinmu wajen cike su, su ne mu lura sosai wajen sanya sunanmu da kuma document ID number, sai kuma ɓangaren zaɓar country. Yana da muhimmanci mai da hankali akan cike waɗannan abubuwan. Abin da ya fi maslaha ma kawai, idan mun tashi cike ɓangaren suna, kawai mu ɗauki ID card ɗinmu mu riƙe shi a hannu, muna kwafar abin da ya zo ID card ɗin. Inda aka sa first name, mu sa first name a wajen KYC, inda aka sa surname mu saka, don gudun kar a samu matsala. Amma kuma a ɓangaren document ID number, akwai waɗanda 'yan uwa pioneers ba sa gane inda za su iya ɗaukar document ID number ɗinsu a cikin ID card ɗin. To mun riga da mun yi bidiyo a baya akan jerin abubuwa guda takwas da ake buƙata pioneers ya mallaka yayin Pi KYC. Da haka za ku iya ziyartar YouTube ku yi search Bin Usman TV abubuwa guda takwas domin Pi KYC. Amma duk da haka, bari mu datso sashin da aka yi magana akan nuni akan ɓangarorin ID number na kowane ID card guda huɗu da Pi Core Team suka zaɓa domin KYC. Na biyu shine document ID card, ma'ana lambar ID card ɗinka. Kowace ID card yana ɗauke da lambarsa kuma ta bambanta da sauran ID card da juna, ma'ana lambobin kowane ID card daban yake da na sauran ID card.
Ta yanayin yawa da kuma yanayin yadda suke a rubuce da kuma guraben da kowanne aka rakaɓa shi aka sanya shi. Kamar wannan lambobin guda tara na jikin international passport su ne document ID card ɗinsa. Shi kuma driving license, waɗannan lambobin guda 12 su ne document ID card ɗinsa. Sai kuma national ID card, waɗannan lambobin guda 10 su ne document ID card. A ɓangaren NIN slip kuma, wannan lambobin, kamar zan ce NIN wanda kowa ya san su, guda 11 su ne document ID card ɗinsa. Shi ma premium slip, za ku ga waɗannan NIN number ɗin guda 11 wanda aka rubuta su manyan nan su ne document ID card ɗinsu. Don haka wanda mutum kowanne yake da shi a ciki, in ya tashi ya san inda zai ɗauki document ID card ɗinsa. Sai dai a nan farko mu lura sun ce mana cewa bayanan da za mu cike, mu tabbata mun cike su a harshen yaren da aka yi ID card ɗin da shi. Misali, idan ID card ɗinmu ya zo da yaren Larabci, ma'ana a yaren Larabci yake, to bayanan ma da za mu cike a nan ƙasa dole mu cike su da yaren na Larabci. Da haka mu da muka yi a nan Najeriya, bayananmu ya ƙunshi yaren Turanci ne da kuma Hausa. To don haka kawai zaka cike da yaren da ya zo a cikin ID card ɗin naka, ka cike shi ɓangaren da ake buƙata da Turanci da ɓangaren da ake buƙata da Hausa, sai ka cike. Don haka yanzu farko za mu fara cike sunanmu, first name, surname, sai gender, idan namiji ne ka zaɓi male, in mace ne female. Sai kuma ɓangaren date of birth, ma'ana shekara haihuwa, shi ma za mu lura sosai mu cike. In so samu ne, in har za ka iya tuna date of birth ɗin da ya zo a ID card ɗinka, to yana da muhimmanci ka sanya. In ba za ka tuna ba, sai ka kintaci wanda yake fi daidai sai ka sanya. Sai ɓangaren document ID number, ba sai mu ɗauko number da ke jikin ID card ɗinmu, ma'ana document ID number ɗinmu, sai mu cike. Mu nutsu sosai wajen sanya document ID number ɗin, kar mu kuskure. Sannan kuma idan ID card ɗinmu ya zama na ba shi da expire date, kamar irin su premium slip ba sa zuwa da expire date a jikinsu. To in ka san ba shi da expire date, kawai sai ka danna nan alamun cewa ID card ɗinka bai ƙunshi kwanan wata na expire a jikinsa ba. Sai ɓangaren country of resident, za mu cike a wace ƙasa muke yanzu a zaune, ma'ana mazaunin mu yake. Mu sa Nigeria. Address, za mu sa sunan anguwa ko kuma yanki da kake, ya danganta dai da address. Sai city, sai kuma state, sai kuma zip code ko kuma postal code. Postal code ko kuma zip code duk ma'ana ɗaya suke nufi. Kowane yanki na faɗin duniya suna da zip code nasu, amma idan aka yi rashin sa'a ba ku da shi, to Pi Team sun ce ku rubuta 0 a wajen maimakon zip code ɗin. Wanda yake so kuma ya gano zip code ɗin yankinsa ko jiharsa ko ƙasarsa ko yankinsa ko ƙauyensa, to kawai ku ziyarci Google ko Opera ko kuma duk wata browser, sai ku rubuta sunan garin naku ko kuma yanki ko kuma ƙasa ko jiha ko ƙaramar hukuma ko ma ko mai wane postal code ko kuma zip code kuke nema. Bayan kun rubuta sunan jihar ko yankin, sai ku rubuta zip code ɗin a gaba ko kuma postal code ɗin a gaba. Misali, bari mu yi misali da Kano. Wanda yake so ya lalubo zip code na Kano, sai ku rubuta Kano zip code, zai nuno muku zip code da dama, saboda ai kun yi jam'i ne, zai nuno muku zip code gaba ɗaya na yankunan Kano. To don haka in na Kano kuke nema, aka buƙaci ka sa na Kano a filin form ko wani abu, kawai sai ka zaɓi kowanne ka saka. Idan kuma kana so ka sa specific iya na ɓangaren yankinka, to sai ka rubuta sunan yankin ko ƙauyen, sannan sai ka rubuta kalmar zip code a gaba, zai nuno maka zip code guda ɗaya kacal saboda ka keɓance sunan guri. Ina ba mu shawara mu ƙoƙarin inda dama mu haddace zip code na yankinmu ko kuma ƙaramar hukumar mu ko kuma jihar mu kafin ma mu fara yin KYC ɗin, yanayin yadda idan mun zo, muna zuwa kawai sanya za mu wuce wajen, ba sai mun tafi lalube a Google ba a lokacin. Wannan kenan, mun gama da sashi na biyu. Yanzu za mu tafi sashi na uku kuma na ƙarshe, shine sashin liveness video, inda za a ɗauki hoton bidiyon fuskokinmu domin tantancewa shin mutum ne yake yin liveness ɗin, ma'ana mutum ne yake yin bidiyo ɗin ko kuma robot ne. Sai dai a ɓangaren liveness gaskiya an samu canje-canje da kuma updating sosai, wanda a yanzu an inganta ɓangaren liveness ɗin, ba kamar da ba yadda ake ta cin wahala. Yanzu a cikin sauƙi za ka yi shirye shi ka kammala. Kawai da farko abin da ake buƙata, da mun shiga liveness ɗinmu, za a buƙaci a fara ɗaukar hotonmu. Wanda aka tashi wannan hoton da kai na selfie,
Za a ɗauke shi da kuma hoton da aka ɓamɓaro a jikin ID card ɗinmu. Sai a kai wa validator su tantance shin duk mutum ɗaya ne, shine amfanin selfie. To bayan ka yi selfie ne kuma za su buƙaci mutum ya ɗan yi murmushi haka, wanda murmushin ana buƙata ka motsa wani abu na fuskarka ko ka buɗe haƙora, alamun dai murmushi sosai yadda zai nuna eh, wannan mutum ne sosai, wanda robot kuma ba shi da ikon yin hakan. Kawai dai abin da nake so za ku lura yanzu, kamar yadda wannan zai liveness ɗinsa, ina so za ku lura da kurakuran da aka samu a karon farko ya ƙi, sannan kuma a karo na biyu gyaran da aka yi har aka samu ya wuce. Ma'ana, a karon farko me yasa bai wuce ba, sannan a karo na biyu me ya haddasa liveness ɗin yayi. Sannan kuma idan muka shiga ɓangaren liveness, ba a buƙatar mutum ya danna ko ina, sai dai idan misali in bai yi ba, ya yi failing, kawai sai ka danna try again, sai ka sake get ready, ka sake yin sabo. Da haka kai tsaye za mu danna I'm ready, za mu fara liveness ɗin. Yau in kuka lura abin da ya faru a liveness na farko, za ku ga abin da ya sa ya yi failing saboda bai fitar da functions ɗin abin da na'ura ta buƙata ba. An ce ya murmushi, to bai fitar da murmushin sosai ba. Amma a karo na biyu da aka buƙaci ya murmushi, ya ɗan buɗe haƙora, to nan buɗe haƙoran da ya tabbatar da cewa ɗan adam ne yake yin bidiyon. Da haka shi kenan successfully ya wuce. To bayan liveness ɗinka ya wuce, akwai preview da za a yi, kamar sake bibiyar bayanan da muka cike. Na farko za a nuno maka bayanan da ka cike na suna, date of birth, country, address, document ID number da sauransu. Sai ka sake bibiyar su. Shin da kuskure a cikin bayanan da kai ko kuma ba kuskure? In ka tabbatar ba kuskure, sai ka danna next. Za a nuno maka ɓangare na biyu na hotonka, hoton ID card ɗinka da kuma hoton da aka ɓamɓaro a ID card ɗinka. Idan ka san akwai abin da ya disashe bai ba daidai, ko kuma hoton fuska ka ga ya disashe, wanda disashewai zai haifar da ba za a iya tantance hoton da kai selfie da shi da na jikin ID card ɗin ba. Wanda rashin clear fa na hoto ko na ID card ko na hoton fuskar mutum da sauransu, shi ma yana haifarwa pioneers KYC ɗin su yi jinkiri, ba a kammala da wuri ba. Idan kuma kuka fahimci akwai gyara, akwai wani abu da ya kamata a ce an gyara, ko kuma kun yi kuskure a wani waje, sai ku danna alamar alƙalamin nan, zai kai ku ya mai da ku inda za a ba ku dama ku gyara abin da kuka yi kuskure a kai. Sannan in kuma kun tabbatar ya tafi daidai, sai ku danna submit, ku danna yes, my data is accurate. Shikenan kun kammala KYC, sai kuma a jiran sakamako. Sai dai babu ƙayyadajjen lokaci fa na KYC ɗinka ya approved. Zai iya kasancewa tun daga minti 1 lokacin da ka gama, minti 2, 3, har zuwa wani lokaci mai tsayi, ya danganta da haɗin kan da aka samu na bayananka da kai kanka da kuma haɗin kai da aka samu na ɓangaren na'ura. Amma mafi abin da ake kyautata zato shine in dai har ka KYC yadda ake buƙata, insha Allahu ba tare an samu kuskure ba, kuma idan ya zamana ba a samu tangarɗa na na'ura ba, to insha Allah KYC ɗinka within 5 minute, cikin minti 5, 6, ba zai wuce irin minti 10 ba ko awa 1, in Allah da an yi approve ɗinsa. Sannan kuma wanda kuma ya KYC ɗinsa bai kammali da wuri ba, kar ya damu kansa akan wani abu. Ko daren daɗewa dai, in ma wata matsala aka samu, insha Allahu Pi team za su ƙara baka dama ka je ka sake miƙa KYC ɗinka. Babu wanda za a bari a baya a tafiyar, insha Allah kowa ya kwantar da hankalinsa. Akwai waɗanda sun KYC wata 2, wata 3, wani sai bayan wata 3 ake approving. To wani bin rashin haƙuri ne namu yake ke sanya muke ta ƙorafi wani lokacin, amma insha Allah kowa zai kammala KYC. Sannan a ƙarshe nake ƙara mana tuni da mu daure bidiyon nan da muka bayanin jerin abubuwa guda takwas da ake buƙata yayin Pi KYC. Ziyarci YouTube Ku duba bidiyon, ko kuma kai tsaye ku danna waɗannan hotunan na bidiyon, kai tsaye za su shigar da ku direct cikin bidiyon. Muna muku fatan alkhairi, sai an jima.